An gane ko? Qala Abu Zur'a: haddathana Bundar, haddathana Abu Asim, haddathana Abdul Hamid, an Salih ibn Abi Arib, an Kathir ibn Murra, an Mu'adh bin Jabal, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: man qala ko man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah, sai aka zara ransa. Shi fa karatu yake so a yi, wato ɗalibansa sun yi kuskure, to amma bari ya gyara masu. Shi bai san cewa wai abin da zai faɗa kenan na ƙarshe ba. So ashe yan uwa musulmi, mu gane cewa lalle kyakkyawan ƙarshe yana buƙatar sai an yawaita addu'a, kuma abin da kake yawan yi to ƙarshe fa akan sa mutum yake mutuwa. Allah ka azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. Da haka saboda lokaci ba za mu iya samun daman ambata alamomi da ake gane kyakkyawan ƙarshe da su ba gaba ɗaya, amma na farko mutum ya furta kalimatu shahada, ita ce ƙarshen maganarsa. Na biyu, ya mutu a ga alamun gumi ko jibi ko zufa yana tartsuwa daga goshinsa, alama ce ta kyakkyawan ƙarshe. Na uku, ya zamanto cewa ya mutu ne ta sanadiyar ciwon ciki, alama ce ta kyakkyawan ƙarshe. Na huɗu, ya mutu a filin yaƙi ko ya shahada ko wajen kare musulunci, alama ce ta kyakkyawan ƙarshe. Alama ta biyar, ya zamanto wato gobara ta ƙona shi, amma ba shi ya ƙyasta ma kanshi wuta ba saboda ya rasa wance, ko saboda bai ci mulki ba, ko saboda gonarsa ta, a'a, ba shine ba, a'a, ƙaddara, sai ya mutu ta wannan hanyar. Alama ta shida, ruwa ya haɗiye shi. Alama ta bakwai, matar da ta mutu lokacin da ta zo haihuwa, da sauran alamomi da yawa da malamai suke ambatawa. Da haka ya ku al'ummar musulmi, kyakkyawan ƙarshe shine komai, shine mafi mahimmancin al'amari a rayuwar nan. Domin sallarka, azuminka, karatun ƙur'aninka, duk wani aikin alkhairi, in ba aka samu matsala a wannan lokacin to komai ya rushe. Da haka kar mu manta da yawan roƙon Allah ya azurta mu da me? Da kyakkyawan ƙarshe. Ya ku bayan Allah, duk yadda rayuwa ta yi tsanani, in ka tsaya ka yi tsam, ka tuna cewa to ai kila ma nan da shekara 5 na wuce, nan da shekara 10 na wuce, nan da shekara 20, 30, a ba ka son mutuwa, to ɗebo ma kanka 70, yanzu kana da 70, ba 140 ba, ko ba haka ba? To sai ya ga cewa ashe ma rayuwar dai me ba komai ba ce. To amma fa kyakkyawan ƙarshen nan matsala take. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. Allah ka gafarta mana zunubanmu da kurakuranmu da laifukanmu. Ya Ubangiji, duk abin da ya fi ƙarfinmu ka iya mana. Halin da muke ciki a wannan ƙasa ta Najeriya, Allah ka kawo mana sauƙi da gudunmuwa da ɗauki. Ya Ubangiji ta'ala, ka ji kanmu, ka tausaya mana, ka agaza mana. Ya Ubangiji, kai ne mahaliccinmu, kai ne abun fatanmu. Ya Ubangiji, kai ne muke iya roƙo ka biya mana buƙata, ba wanda zai iya biya mana buƙatunmu na alkhairi sai kai. Ya Ubangiji Allah, ka biya mana. Allah ka maido mana da kwanciyar hankali. Allah ka maido mana da sauƙin rayuwa. Allah ka yaye mana baƙin ciki da kunci da damuwa. Allah ka yaye mana yunwa da tsanani da talauci da rashin lafiya da al'umma ke fama da shi. Ya Ubangiji ta'ala, ka azurta mu da kalimatu la ilaha illallah a ƙarshen rayuwarmu. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka yi mana albarka, ka yi wa zurriyar mu albarka. Ya Ubangiji ta'ala, ka sa mu gama da wannan duniya lahiya. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.